Ƙwararre kuma sanannen lauyan nan da ke fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a faɗin tarayyar ƙasar nan da wajenta, Barista Femi Falana SAN, ya ƙalubalanci da kuma jaddada cewar hukuncin da kotun tribunal a nan Kano ta yi, wanda ke nuni da cewa an samu kusakurai har ma dai da ƙuri'un bogi a zaɓen gwamnan da aka yi a nan Kano, ba komai ba ne illa soki burutsu, da kuma abin da gangaren ɗin a harkar lauyanci ke cewar kotun ta tribunal ta zama 'yar amshin shata. Idan dai za a iya tunawa, hukumar zaɓe ce ta ƙasa wato INEC ta ayyana gwamnan na Kano a yanzu Abba Kabir Yusuf da cewa shine ya lashe zaɓen da ƙuri'u sama da miliyan 1 da aka yi a ran 18 ga watan Maris ɗin shekarar nan da muke ciki. Wannan dai na zuwa ne a yayin wata tattaunawa da gidan talabijin na Channel. Falana ya bayyana cewa ko da kuwa idan aka yi zaɓe an samu kusakurai, to hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ya kamata a tuhuma, ba wai waɗanda suka sha rana suka sha wuya, yunwa da ƙishirwa. 'Yan ƙasa suka zaɓa abin da suke ganin sun zaɓa domin dai amfani rayuwarsu ba. Abin da Falana ya kira abin da kotun ta tribunal a nan Kano ta yi ba komai ba ne illa yi wa dimokuraɗiyya fyaɗe. Falana ya kuma bayyana cewa domin dai samun ingantacciyar Najeriya da lafiya har ma da zama lafiya, kamata ya dai a ce kotunan na tribunal har ma dai da alƙalai su rungumi hanya ta yin abin da zai zama adalci ga 'yan Najeriya, wanda kuma a duk sha'anin da aka ce kuskure ne aka samu a zaɓe, a fahimtar Falana hukumar zaɓe kamata a tuhuma kuma a ɗora mata laifin, ba wai 'yan Najeriya da suka zaɓi abin da suke ganin ya dace da rayuwarsu ba. Falana ya kuma bayyana cewa a daidai lokacin da aka yi zaɓe 'yan ƙasa suka zaɓi abin da suke gani ya cancanta da rayuwarsu. Kuskure ne a ce wata kotu kuma daga bisani ta soke wannan don kawai la'akari da kuma dogaro da cewar an sami yanayi na takaddun zaɓe waɗanda ba a yadda da ingancinsu ba. Daga ƙarshe Falana ya kuma bayyana cewa da yawa dai daga alƙalai da suke yin shari'u da suka shafi sha'anin zaɓe a faɗin tarayyar ƙasar nan, ba ma wai jihar Kano kaɗai ba, akwai buƙatar su sake komawa su nazarci takardu da kuma kundaye har ma dai da littattafan shari'a domin dai gudanar da shari'ar da za ta amfana ta kuma dace da sha'anin rayuwa da al'ummar Najeriya, ba wai jihar Kano ba. To sai dai har wa yau wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wata babbar kotun jiha a nan Kano ta yi wani umarni na gaggawa domin dai dakatar da kuma taka wa gwamnatin ta Kano har wa yau birki daga yin duka wani abu da ya shafi taɓa makarantu masu zaman kansu a ilahirin faɗin jihar nan. Umarnin dai da ya fito daga kotun mai shari'a Nasiru Saminu ya yi umarnin ne bayan da lauyan masu ƙara barista Abdulhafiz Khalid ya nemi kotun da ta yi umarnin na dakatar da gwamnatin ta Kano. Gamayyar ƙungiyoyin da suka yi ƙarar dai da suka haɗar da ƙungiyar masu makarantun Islamiyu da ke zaman kansu ta ƙasa reshen jihar Kano sun roƙi kotun da ta dakatar da gwamnatin Kano a dangane da abin da suka kira yunkurin ƙasar makarantun masu zaman kansu baki ɗaya. Kazalika masu ƙara sun kuma ƙara da hukumar da ke kula da makarantun masu zaman kansu a nan Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Baba Abubakar Umar. Kotun dai ta amince da bada wannan hukunci ne musamman ma dai akan wanda ake ƙara na biyar, ma'aikatansa ko kuma duka wani wanda ya shafe shi, da cewa tilas ne a dakata har sai zuwa lokacin da kotun za ta zauna da kuma saurari hakikanin abin da ke faruwa zuwa ran 21 ga watan Nuwamban shekarar nan da muke ciki. Masu makarantun da ke zaman kan nasu a nan Kano sun yi kukan cewa yanayin tsawwalawa da kuma dokokin da gwamnatin ta Kano ta sanya musu shine babban abin da ya tilasta musu wasunsu ma suka rufe makarantun ta hanyar zuƙar su kuɗaɗe da kuma dokokin da suka kira ba su da muhalli ko kaɗan a ciki da kuma yanayin tsarin tafiyarwar makarantun masu zaman kansu a jihar Kano.